Rundunar sojin haɗaka a ƙarƙashin jagorancin Saudiyya ta ce ta kai farmaki a wani sansani da Husawa 'yan tawaye ke ɓoye jirage marasa matuƙi da suke amfani da su wurin kai hare-haren ta'addanci a gabashin Sana'a, babban birnin Yaman. Wannan harin yana matsayin ci gaba da wani jerin gwanon hare-hare da rundunar haɗakar ta sha alwashin kaiwa ga dukkanin sansanonin da Husawan ke amfani da su don ɓoyewa da aika irin waɗannan jirage don kai hare-haren ta'addanci a kan fararen hula. Haka kuma rundunar ta sha alwashin ɗaukar matakin hana Husawan da sauran ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar ta Yaman mallakar irin waɗannan makamai ko amfani da su wurin kai hare-hare. Wani bincike ya nuna cewa takunkumin tattalin arzikin da Amurka ta sanya wa Iran yana matuƙar tasiri wurin gurgunta tattalin arzikin Iran ɗin. Rahoton ya ce tattalin arzikin na Iran kullum ƙara taɓarɓarewa yake, wanda hakan ya sa ƙasar ta Iran ta rage ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke yi mata aiki a ƙasashe daban-daban, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. Kawo yanzu kusan kamfanonin ƙasashen waje guda 100 ne suka fice daga Iran ɗin sanadiyar takunkumin. A jiya Juma'a ne ƙungiyar Muhammad bin Salman ta ayyukan taimako wato Miskul Khairiyya ta buɗe gasar cin kofin duniya kan ƙirƙiro sababbin hanyoyin kasuwanci a birnin Jidda. Kusan mutum 100,000 ne za su kara a zagayen farko na gasar don zaɓo waɗanda za su kara a zagaye na ƙarshe da za a yi a ranar 12 ga watan Nuwamba a birnin Riyadh. Ana sa ran waɗanda suka samu nasarar lashe gasar za su samu kyaututtukan miliyoyin daloli da kuma samun horo kyauta daga bankunan ƙwararru a ɓangaren ƙirƙirar sababbin hanyoyin neman kuɗi daga sassa daban-daban na duniya. Ƙungiyar sa ido kan haƙƙoƙin bil'adama ta ce hukumar ƙasar Myanmar na ci gaba da kamawa tare da tsare masu fafutukar kare haƙƙoƙin bil'adama da 'yan jaridu duk da alƙawarin da ta ɗauka na dakatar da hakan. A gefe guda kuma ƙungiyar taimakon fursunonin siyasa wadda ke Myanmar ɗin ta ce zuwa yanzu akwai fursunonin siyasa 345 a gidajen kason ƙasar. Galibin fursunonin dai an kama su ne bisa bayyana ƙyamarsu ga irin yadda gwamnatin ta Myanmar ke yi wa musulmin Rohingya kisan ƙare dangi. A yau Asabar ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci bikin buɗe rijiyar man fetur ta farko a arewacin ƙasar da aka sanya wa suna Kolmani River 2 a ƙauyen Barambu da ke yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar Bauchi. Wannan babban nasara ce da kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ya samu wajen haɓaka adadin ɗanyen man fetur da makamashin iskar gas a guraren da ke nesa da teku a ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce a cikin wata ɗaya kacal ta samu nasarar samar da ƙarin adadin megawatt 1,811.3 na wutar lantarki a ƙasar. Kamfanin safarar wutar lantarkin Najeriya wato Transmission Company of Nigeria ya ce zuwa 1 ga watan Janairu ya yi safarar wutar da ta kai adadin megawatt 127,157.7 a maimakon megawatt 125,346.4 da ta bayar a watan Disamba da ya gabata. Wata babbar kotun tarayya a Najeriya ta baiwa hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arziki ta'annuti izinin ƙwace wasu kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 1 da ke ɓoye a wani banki a ƙasar. An gano kuɗaɗen ne a bankin Fidelity a wani asusun ajiya da ke ɗauke da sunan kamfanin Magel Resort Limited. Binciken da EFCC ta gudanar ya nuna cewa uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Mrs. Patience Jonathan tare da wasu ƙannansa ne daraktocin kamfanin. Hukumar ta EFCC ta shiga bincike akan kuɗin bayan da ta samu bayanin sirri game da kuɗin da suka daɗe a asusun ajiyar ba tare da wani yayi da'awar nasa ba ne. Dama dai Mrs. Jonathan tana ɗaya daga cikin mukarraban tsohon shugaban ƙasar da ke fuskantar tuhumce-tuhumce daban-daban da ke da alaƙa da wawurar kuɗin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba da cin hanci da rashawa a lokacin da suke mulki.